ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana daidai wannan lokaci, ya ba mu ikon ƙara samun damar halartar wannan masallaci mai albarka da ke nan masallacin Lado da ke nan Second Gate a Suleja, jihar Naija, a nan tarayyar Najeriya. Idan 'yan uwa dai ba a mance ba, a baya mun ɗauko darasi akan abin da ya shafi wato manya-manyan ciwo da suke damunmu. Daga ciki akwai cin hanci da rashawa, wanda abin da cin hanci da rashawar yake haifarwa shine abin da muke magana a kai. Muna ganewa? Shin cin hanci da rashawa me yake haifarwa? Shine abin da muke magana a kai. To babu ko shakka cin hanci da rashawa babbar illa ce kamar yadda muka fara ji. Kafin mu ci gaba, akwai tsokaci kamar guda ɗaya zuwa biyu, ƙila ma uku, yana kuma da alaƙa da wannan darasin. Duk wanda yake hawa social media jiya zuwa yau ya ga wani matashi a ɗaya daga cikin asibitocin jihar Kano. Matashin ya fito yana yin maganganu a cikin ɓacin rai. Matashin yana koke, yana maganganu a cikin ɓacin rai a matsayinsa na wanda ya kawo mahaifiyarsa asibiti tana cikin wani hali, aka ce masa babu gadon da za a kwantar da ita. Kuma a cikin bayanan wannan matashi ga mutane fululu a ƙasa ba gado. To da farko, kasancewar majalis ɗinmu na tarbiyya ne, kurakuran wannan matashi shine faɗin kalmomi da suka saba na zage-zage. Wannan kuskure ne. Duk da muna ba da uzuri, mahaifiya ba wasa ba, kuma ransa ya ɓaci. Idan mutum ya ran shi ya ɓaci, kana iya ba shi uzuri, amma wannan baya kau da cewa maganganun da matashin ya yi kurakurai ne na zage-zage, domin akwai hanyoyin da za ka isar da saƙo, ka isar da koke ba tare da kayi zagi ba, ba kuma tare da kayi cin mutunci ba. Wannan shine janyo hankalin matasa da muke ta yi a kullum. Amma abin da matashin nan ya yi kuka a kai, ana kawo mara lafiya asibiti a ce ba gado, matashin ya faɗi gaskiya. Kuma abin da matashin ya yi na kokawa da nuna wa duniya halin da ake ciki na wulaƙantar da ɗan adam, matashin ya yi daidai. Kun fahimce ni jama'a? Abin da ya yi ya yi daidai. Ba daidai ba ne a gabar na a yi shiru. Waɗannan matasa da kuke gani suna gwagwarmaya, muna tare da gwagwarmaya, amma mu abin da ba mu yarda da shi ba, cin mutuncin iyayenmu malamai, don su ne muke ganin sun rage da mutunci. Babu wani mai mutuncin da ba a bi ta kansa ba da sunan demokaradiyya. Wayanda suka ɗan rage da mutunci su ne malamanmu na addini.
Matuƙar gwagwarmaya ba za ta ci mutuncin malami ba, ko mai shekaru ko shugaba, muna maraba da ita. Don gwagwarmaya daban, cin mutunci daban. Shi yasa na fara da kuskuren matashin. Ko ba haka ba? Ba daidai ba ne zage-zage, amma abinda matashin ya faɗa gaskiya ne, kuma ya yi daidai wajen bayyana damuwarsa. Kuma wannan matashi muna yi masa addu'a Allah ya masa albarka, ko ka ce ma Allah ya ƙara masa albarka. Matashin da mahaifiyarsa ba ta da lafiya zai ajiye komi nasa don ya kula da ita, wannan ɗa ne na ƙwarai, kuma ɗa ne mai albarka, sai dai a roƙi Allah ya ƙara masa albarka. Kuma yadda matashin ya nuna damuwa akan mahaifiyarsa alama ce da take gwada yana da tarbiyya ta addini, amma abubuwan da ya faɗa marasa kyau ransa ne ya ɓaci, shine uzurin da muke bashi. To da wannan muke kira zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ake ce ma Abba Gida Gida. Gwamnan jihar Kano a saninmu da shi dattijo ne mutumin kirki, duk wanda yake bibiyarsa zai tabbatar ma da wannan. Kafin irin wannan abin da ya faru, mun hango gwamnan jihar Kano ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba biyar ba, ba goma ba, ya tafi duba project cikin dare. An ga wannan ya fi a ƙirga. Gwamnan Kano ya tafi asibiti cikin dare ya ga masu zuwa aiki da waɗanda ba su zuwa aiki, kuma ya ɗauki mataki. To a wannan gabar muna ba gwamnan Kano uzuri, wannan matsalar bai san da ita ba ne, haka za mu ba shi uzuri. To da wannan muke kira ga gwamnan jihar Kano, ga matsalar da ke faruwa a asibitocin jihar ka. Duk da dai jihar Kano ba ƙaramar jiha ba ce, jiha ce babba mai ƙaramar hukuma 44, magana ce ba 'yar ƙanƙanuwa ba, kuma kowace ƙaramar hukuma ta isa ta zama jiha a kudu, jihar Kano, saboda girman da Allah ya mata. To da wannan muke ƙara kira ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayinsa na dattijo kuma gwamnan da muke ganin a yanzu a Najeriya a dai gwamnoni yana da kama da wahala ka samu irin gwamnan Kano. Sai dai idan kana da matsalar siyasa, mu ba 'yan siyasa ba ne, wallahi in yayi ba daidai ba muna faɗa mashi. Musamman dai ni ina iya shaida cewa lallai idan mun ga ba daidai ba muna tura masa, kuma wani lokaci yana amsa da wuri ya ɗau mataki. Daga ciki na yi mana bayanin lokacin da aka kawo matsalar luwaɗi, ina cikin wanda na yi masa text na tura masa wannan bidiyon saboda ya gani, tunda ya ce in an gani a faɗa masa, to mu kuma in mun gani za mu yi mai, za mu gaya mai. Amma mu sani jihar Kano local government 44 ne, maganar ba ƙarama ba ce. Amma duk da haka muna ƙara tuna mai girma gwamna cewa wannan ba uzuri ba ne a gaban Allah, domin Allah zai tambaye shi. Don haka gwamna, ka sa ido, wannan matashi masoyinka ne, wannan matashin da ya ambata maka damuwar da ake ciki a jihar ka ba ya yi don siyasa ba ne, kuma ba ya yi don bambancin jam'iyya ba ne, kawai ya faɗi damuwar da ta dame shi ne, kuma ya yi magana da yawun ɗumbin dubun dubatan mutane. Da fatar za a yi ƙoƙari a magance wannan matsala ta asibiti wadda ta faru a jihar Kano. Wannan abin da ya faru to shi ma ɗaya ne daga cikin sakamakon mummunan cin hanci da rashawa yake haifarwa. Bari in bamu misali, domin haka ta faru da ni a nan garin Abuja, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, amma bari in ba da misali. Akwai lokacin da na ɗauko ɗaya daga cikin yarana, idan zan iya tunawa Aisha, ba ta da lafiya tana ta suma. Na ɗauke ta a motata, idan ba motar ka ba ce mota haya za ka nemo, yaya ake ciki? Tashin farko muka fara zuwa asibitin Maitama General Hospital na Maitama.
Muna zuwa aka ce ba gado. Wannan yana daga cikin jahilcin likitoci da rashin ganin mutuncin ɗan adam. Idan mutum yana yunkurin mutuwa ya shiga wani hali, maganar gado ake yi ko maganar lafiyarsa? Gado shine lafiya. Sai aka ce ba gado, emergency ba gado, ko ina ba gado. Sai muka fita, yarinya fa a sume, muka sake tunkaran asibitin General Hospital na Wuse Zone 3. Nan ma da muka je suka ce ba gado. Muka yi juyin duniya, nan ma suka ce ba gado. Yarinya fa tana cikin wani hali, da ni ya faru. Muka sake bugawa asibitin Asokoro na gwamnati, nan ma aka ce ba gado, ba gado. Wannan shine hujjar likitocin Abuja. Ƙila gwamnati bata san suna yin wannan ba. Kuma idan wani ya ba da cin hanci sai ka ga gadon ya fito. Kun gane maganar? To lokacin ban san cin hanci ake bayarwa ba. Ba sai ka ba da ba ka tsira ta da rai, ko ba haka ba? Tunda haka ake. A wannan lokacin ana ruwan sama, ana ruwan sama ya kece, na sake buga mota daga cikin gari, daga Asokoro sai gani a Kubwa. Na zo General Hospital na Kubwa, shi ma ba wuri. Na sake zuwa wani asibitin musulunci a nan Kubwa wanda yake phase 4, shi ma aka ce likita baya nan, likita baya nan. Wannan da ni ya faru. Dama abin da nake gudu zuwa asibitin da ya fi ƙarfin aljihuna. To yanzu ƙofa ta rufe, ba wani asibiti da za ka samu mai sauƙi sai ka je National Hospital, nan kuma gidan tsada ne, ai kowa ya sani. Sai na sake dawowa National Hospital. A ranar farko na kashe kuɗin da ya fi 300,000. Wannan farawa aka yi. Kafin mu bar wurin, Allah kaɗai ya san abin da na kashe. Wannan da ni ya faru. Kaga kenan abin da matashin nan ya faɗa, ai bai faɗa abin da ba haka ba, tun da ni balangada ne, da ni ya faru. Kaga wannan lalacewa ce a ƙasa, saɓanin ƙasashen da za ka kira waya a rugo da gudu da ambulance da ma'aikata a ɗauki mara lafiya. Mu ba haka ba ne. Wannan kuma lalacewa ce sakamakon cin hanci da me da rashawa. Wannan na ɗaya kenan. Bari in ƙara mana guda ɗaya sai mu wuce. Akwai lokacin da na ɗauki ɗaya daga cikin yara na mata, Khadija, ba ta da lafiya, tana amai da gudawa a cikin dare kamar 12n dare, daga Fafe zuwa asibitin Maitama, Maitama General Hospital. Bayan mun je asibiti aka ce ba gado. Na ce muku hujjan likitocin Abuja shine ba me ba gado, ba gado. Aka ce babu gado. Na ce ko shimfiɗa a yi, a kula da wanda take buƙata, a sa mata ruwa yanzu yanzu, a ci gaba da kula da ita, ga amai ga gudawa. Suka ce sam ba sa yi a ƙasa. A wannan lokaci na sake kaɗawa asibitin Zone 3. To can ne aka samu abu mafi muni. Na samu marasa lafiya da masu kula da su cikin an yi barci, domin ƙarfe 1n dare ta yi. Ita kanta mai kula da marasa lafiyan ni na tashe ta daga barci, wallahi azim. Bayan ta tashi daga barci na ce ina da patient kuma emergency ne, me ke damunta? Na ce amai da gudawa take, ga ta nan a riƙe a mota. Na ce a hauro da ita. Ta ce bari ta kira likita. A lokacin ta yi wa likita miss call ɗaya bayan ɗaya. A Imam, a yi haƙuri. Ta yi wa likita miss call ɗaya bayan ɗaya, kai miss call tara, amma likitan ba a same ta ba. Muna ganewa? Likitan ba a same ta ba. Idan za a ce likita da take dutin dare a asibiti a Abuja ba ta asibitin, an mata miss call, likitan yara, jama'a kuna ganewa, likita ɓangaren yara, Wai an mata miss call ɗaya bayan ɗaya wajen miss call 9, ba ta ɗauka ba ma, bare a ji uzurinta. Menene amfanin likitan dare? Me amfanin likitan rana? Ba don a canja duty ba ne? To babu wannan. Wannan ya faru asibitin Zone 3 a nan Abuja, Zone 3. Dole na sake ɗaukar yarinyar nan kawai na yi National Hospital kai tsaye. Daga nan abin da muke zato ma ba shi ne ciwon ba, shi kawai alama ce na ciwon. Gara ma da aka je babban asibiti. Wannan abin da na kawo, ina iya kawo maka irinsa wanda ya faru da ni a nan garin Abuja. Kai ni ina da mai haihuwa za a yi CS. CS fa za a yi. Abubuwan da aka ce a biya, to duk an biya, saura wani abu kaɗan ba, wato babu cash. Aka je ATM ɗinsu ba kuɗi. Na ce to a yi aikin, ni ko in je neman cash. Duka aka yi, ƙarshe abin da ake so a yi ba a samu dama an yi ba. Idan da za a samu dama, kowa ya dawo ya zauna, kowa ya dawo duba to. To wannan shi masu irin wannan manufarsu kenan, shi ne nasararsu. Wannan tashin shi ne nasara. Amma da kowa zai zauna, to nasarar da suke nema ba za su samu ba. Mu wannan abubuwan mun saba da su. Ƙarshe mai yin wannan ba arni ba ne, musulmi ne. Ko ba haka ba? Ƙarshe ɗan musulmi ne. So addini shine matsalarka, ko ba haka ba? To da haka ku saba da irin wannan. Duk sanda kuka zo, ko da mutum zuwa ya kawo wani tsari, kada wanda ya tashi. Inda za ku yi haka, to da sai ya zamanto abin da ake so a samu ba a samu ba, inda za a yi haka. To amma mun saba da an yi haushi sai mu bi. Shi ma wannan matsala ce mai zaman kanta. To Allah ya gyara zuciyarmu. Wai duka me nake so in kawo? Cin hanci da rashawa da lalacewa babu inda bai shiga ba. Jama'a mun fahimta? Cin hanci da rashawa da lalacewa al'amura ba inda bai shiga ba. Muna roƙon Allah ya gyara zuciyarmu. To, abu na biyu, ɗan ƙaramin magana ne kaɗan, ba dogon magana ba, akan abin da ya shafi Christmas da duk shekara sai an ta samun cece kuce, abin baya min daɗi. Wai babu lokacin Christmas da zai zo mu ja bakinmu mu yi shiru akan sha'aninsu? Babu. Don Allah kada musulmi me naka? Duk wata fatawa da zan baka a yau, akwai malamin da ya ba da ta a baya, kuma ƙila kaji baka yadda malami ba ne shi, baka yadda da fatawarsa ba ne, yanzu ne za a baka sabuwa. Ko ɗazu sai da wani ya turo min a waya, wai menene hukuncin cewa Happy Christmas? Me hukuncin cewa Happy Christmas? Shin kana musulmi, me ya haɗa ka da Christmas? Ni ma tambaye ka nake, kana musulmi, me ya haɗa ka da Christmas? Addini ne da aka ce an haifi Allah, ko ba haka ba? Yakadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani wulda wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha wulda. Don haka addinin da aka ce an haifi Allah, wai Allah ma an haife ne a watan Disamba 25. Idan ka ce wa mutum kana masa murna da bikin haihuwar Allah, yanzu ka yadda an me? An haifi Allah. Wannan ba abin tsayawa ka yi tambaya ba ne. Ya kamata mu ja bakinmu mu cire daga harkar Yahudu da Nasara. Namu addinin ma mun kasa yi, namu addinin imamu mun kasa yi, ina ga shiga na Yahudu. Dama dama ma masu magana cin abincin Christmas, wasu malamai sun halarta ne, sun yi gini ne akan cewa abincin ahalul kitabi halal ne. Fatawar ta fito ne sakamakon sun kalli asali abincin ahalul kitabi halal ne.
Waɗanda suka ce haramun ne cin abincin Christmas, su kuma sun kalli abincin buki ne na cewa Allah yana da ɗa. Idan bikin Allah yana da ɗa haramun ne, shirka ne, to cin abincin shirka ya zama mai, ya zama haramun. Yanzu ya danganta kai ya kake kallon abun. Ni mai magana ina kallon abun a matsayin haramun ni, amma idan kai ka je ka ci, ni ba ni ganin ka da wani matsala. Dalili, na yi fahimta ta ne da nake fatar in samu mafita a wurin wa? A wurin Allah. Kai kuma idan kana da dalilin da zaka ba Allah gobe kiyama akan cin abincin Christmas, to sai ka je ka bayar. Amma wannan bai kamata ya zama abin rigima tsakaninmu ba. Ka aibata ni in aibata ka, ka ci mutunci na in ci mutuncinka akan abin da asali ma baya cikin addininmu. Da fatan 'yan uwa za su kiyaye wannan. Abu na ƙarshe, kamar yadda muka sani, kowace al'umma nasararta tana zuwa ne ta hanyar matasa. Ban san ko kun bance ni ba. Kowace irin al'umma nasararta tana zuwa ne ta hanyar wa? Matasa. Yadda kaji Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum hudan. Wasu matasa ne suka yi imani da ubangijinsu, suka tsaya suka yi ma Allah aiki tukuru, Allah ya ƙara musu mai shiriya akan shiryarsu. To mu kamar yadda nake yawan faɗi, a Najeriya Allah ya taimake mu. Matasa a Najeriya sun kai kaso 70 zuwa 75 zuwa ma kaso 80, duk matasa ne ga munan. Ƙasar ba a san darajar matasan ba, bare a ɗora mu akan abin da za mu yi mai amfani. Ko ba haka ba? Ba a san darajar matashi ba a Najeriya. Mu ma matasan ba mu san darajar kanmu ba. Kun gane magana? Mu ma matasan ba mu san darajar kanmu ba. So don haka duk wani abin da matasa za su yi don su kawo sauyi, siyasa ne, sana'a ne, gwagwarmaya, duk abin da matasa za ku yi don ku kawo sauyi, muna maraba da shi. Damuwarmu da ku guda ɗaya ita ce cin mutuncin addini. Matashi ya fito yana kallon addini a matsayin abin da ya bashi matsala. In ba dan addini ba da ya ci gaba a irin wauta irin tashi. Wato kamar addini ne bi ƙuyudihi, wato da irin yadda addini ya zama mai kamar sasari. Ai an san sasari, sasari can kenan ko? Wai addini ne ya hana matasa ci gaba. To ta ina? Ta yaya za a yi ma matasa ku samu ci gaba in ba dan daraja addinin ba? Ta wace hanya za ku ci gaba? Yanzu duk wanda ya shigo masallacin nan ya kalli yara da matasa da muke tare, abin da zai fara cewa a zuciyarsa shine alhamdulillah. Me yasa? Saboda yanzu matasan sun yadda cewa suna da Ubangiji. Haka ne? Har ma sun zo masallaci don bauta mawa Ubangijinsu. Bayan haka ma sun zauna suna koyan yadda za su san waye Ubangijin nasu kuma ya za su bauta mai. Wace nasara ake so a samu fiye da wannan? Inda dukkan matasan haka suke, da ba za mu samu kanmu cikin halin kakanikai ba. Amma yanzu matasa ake samu a Facebook, a TikTok, a sai musu data don su zagi addini, su nuna wa duniya, su nuna wa 'yan uwansu matasa cewa matuƙar malamai suna da ta cewa a cikin siyasa, matuƙar malamai suna da ta cewa a siyasa, ba za a zauna lafiya ba, kuma ba za a yi nasara ba. Idan kai magana sai mutum ya kawo ma musulun musulun. An ce mutane su yi zaɓe, sun yi zaɓe, yau sun shiga wahala. Ba shi ne ake kawo ba? An ce mutane su yi zaɓe, sun yi zaɓe, sun shiga wahala. Kaga mutum ya manta da ƙaddara, ko ba haka ba? Domin alhazaru la yamna'u min alqadar.
Duk yadda ka kai da taka tsantsan, ba ka iya kaucewa kaddaran da Allah ya kaddara sai ta faru. Ɗaya kenan. Ba yadda ka iya. Kuma lokacin da aka yi Muslim Muslim, ai akwai malaman da ba su yi ba, ko ba haka ba? Suka ce a'a, aka ce a'a, aka rinjaye su. Hatta wanda ya fi kowa yin Muslim Muslim, babanmu kuma malaminmu Sheikh Sani Yahaya Jingir, in za mu faɗe shi baro-baro, ai ba wanda ya kai shi, ko ba haka ba? Ko a lokacin mabiyansa da ya ce a yi ƙuri'a, sama da mutum 70 da wani abu suka ce kada a je wajen Muslim Muslim, a je ɗaya wajen. Ba haka aka yi ba? Mutum 10 ne kadai suka ce a yi Muslim Muslim. Amma tun da shi yana da buƙatar a yi Muslim Muslim ɗin a matsayin shi na shugaba, sai ya yanke hukuncin a yi mai, a yi Muslim Muslim ɗin. Aka yi ta kira a yi Muslim Muslim, aka zo aka samu kure. Yanzu kamata ya yi mu yi tunanin gaba ko mu tsaya muna zagin juna? Me ya kamata? Yanzu wannan akwai wanda ya isa ya sauke wannan shugaban ƙasan idan ba mutuwa ya ba? Idan ba faɗuwa zaɓe ya yi gobe ba, akwai wanda ya isa ya sauke shi? Dole mu yi haƙuri da duk wata masifa da ta zo ta hanyarsa, mu ɗauka Allah ne ya so ya yi mai, ya jarabce mu, sai muka yi kuskure. Menene mafitanmu gobe? Kamata ya mu zauna a yadda muka zauna haka a masallaci, mu tattauna, kuma mu tambayi sauran 'yan uwanmu na kowane gefe, me kuke gani game da makomanmu da 'ya'yanmu da al'ummanmu in Allah ya kai mu gobe? Me kuke gani? Ko ba haka ba? Yanzu dai gobe zaɓe za a yi, ana shiga 2026, magana ake ta me? Ta zaɓe. Me ya shirinku? Me ya tsarinku? Ya za a yi ku zaɓi wanda zai fidda ku daga cikin halin da kuke ciki in Allah ya ba shi izini? Ni ina ga haka ya kamata a yi wannan tunanin, madadin in koma zargin liman, shi ma yana me, yana zargina. Wannan bai da wani amfani, tunda ai ta riga ta me, ai idza waqa'atil waqi'a, yaya mai afkuwa idan ta riga ta afku, ta riga ta faru. Allah muke roƙo. Har gobe ina yin addu'a, shugaban ƙasa Allah ka bashi nasara yayi daidai. Ni kullum addu'a ta kenan. Allah ka bashi ikon gyara kurakuransa, Allah ka bashi ikon yi mana adalci. Kuma ni ba zan taɓa tsinewa shugaba ba, a zan soke shi wallahi in yayi ba daidai ba zan soke shi, amma tsine masa ba zan yi ba. An gane bambanci? In soke abin da yake yi in ce ba daidai ba ne. Misali kamar yanzu an ce za a yi haraji, tax reform bill. Wannan tax reform bill ɗaya yake da sata, kai gara ma sata da shi, domin sata sai ka yi sakaci. Wannan tax reform bill ya fi daidai da robbery, fashi da makami ne fi wadahin nahari. Don akwai fashi da makami, akwai fashi da muƙami, fashi da makami da kuma fashi da muƙami. Ƙasashen da ake biyan tax, malam kai kanka ka san ka biya, wuta ba ta yankewa, ruwa ba ya yankewa, asibiti ba, komi yana nan. Don haka in aka ce in biya kuɗin tax, ban jin shakka zan biya, saboda ina ganin me tax. Ba ƙasan nan ba ne aka ce za a cire tallafin man fetur don a daina ciyo bashi. Yanzu ana bin Najeriya bashin da ya fi tiriliyon 150. Lokacin da shugaban ƙasar nan ya zo fa, bashin nan bai wuce tiriliyon 40 da wani abu ba, mu ɗauka ba tiriliyon 50. Amma daga zuwansa an cire tallafin man fetur ɗin. Amma wannan ba bala'i ba ne? Bala'i ne. Ba masifa ba ce? Masifa ce. To wai ya kake so mu yi? Kuma a musulunci bai halatta ka ce Allah ya tsine mai, a'a, in dai shugaba ne. Kamar kana tafiya ne a direban jirgin sama, ka ce Allah ya sa direban nan ya kife, bari ya kife din sai kai ma ka ji labari. Ba a cewa haka. Muna roƙon Allah, shugaban ƙasa Allah ka ba shi nasara ya yi daidai, Allah ka ba shi ikon gyara kurakuransa. Mu shi ne addu'a mu. Idan ba zai gyara ba, Allah ya kauda mana shi, ya kawo mana wanda zai mana adalci.
Ba iyakata kenan ba. Mu a musulunci zagin shugabanni bai cikin aikinmu, amma mu faɗi cewa an matse mu, to a matse mu kukan ma a hana mu yi. Ba abin da muke magana ba kenan, cin hanci da me? Ba shine abin da muke magana ba. Duk me ya janyo haka? An cire tallafin mai, an ci gaba da ciwo bashi, to me amfaninsa? Kuma yanzu an ce za a ƙaƙaba mana haraji, da an zuba ma kuɗi a account sai ka ji fit, fashi da makami fi wadahin nahar, da rana tsaka, fashi da makami da rana. To kaji kuma wanda yake wannan abun yanzu don Allah a shekarun shugaban ƙasa idan ya tara kuɗi me zai saya? Jirgin sama zai ji daɗinsa, mota zai siya zai ji daɗinta, gwamnoni me za ku saya, me za ku yi? Kuna ganewa? Shin shugaban ƙasa zuwa zai auri budurwa zai ji daɗinta, zai iya ma? Abinci zai ci zai ji daɗinsa, me zai yi? Don haka wannan abubuwan da kuke gani suna faruwa, wallahi jama'a, nas'alullah salamata wal afiya. Allah zai iya canja mana, amma idan mu ma mun canja. Ko ba haka ba? Allah zai iya canja mana, amma idan mun canja. Idan ba mu canja ba, za a ci gaba ne a haka. Eh, haka za a ci gaba. Allah ka ba mu kyakkyawan mafita. To a satin da ya gabata mun ɗan yi tsokaci akan cin hanci da rashawa, wanda za mu ɗora yanzu a wannan zama na biyu, cewa inna lirashawati asaran khatiran, ita rashawa tana da tabo mai haɗari, tana da tabo. An lura? An san tabo? Nan wurin akwai banufe? Idan akwai banufe mai fasara nan da waya gani tabo. Eh, cin hanci da rashawa yana da tabo da yake haifarwa akan ɗaiɗaikun mutane da kuma society, mujtama, shine alal fardi wa alal mujtama. In dai cin hanci ne da rashawa, in ya zo cikin al'umma sai ya bar tabo, sai an ga illarsa. Kwanan nan wai aka gano an yi badakala ta sama da tiriliyan 200 a wajen da ake harkar tatan mai. Badakala ta sama da tiriliyan 200. Idan kun lura, ba yanzu na gama magana kan matsalar asibitoci ba, wannan fa health sector kenan kawai, abin da ya shafi lafiya kenan fa. In ka je shari'a haka ne, alƙali shari'ar da zai yi ya gama ta sata kaji ko sata awaki da zai yi warware, sai ya tura yaron mutane remand, sai ya tura yaron mutane remand, sai ya ce a dawo wata 3. Yaro yana nan a ajiye wata 3. Ran da aka dawo a ci alkali ya tafiya, an sake ɗagawa wata 7. A haka akwai wanda ya shekara 10 a bursuna. Judiciary totally collapsed and corrupt. Kuma wai ba dama a faɗa. A'a, mu mun fito ne mu faɗa abinda ake ciki, muna faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa. Idan kana ga raba mu da duniya zai sa a daina faɗi, to sai ka kalli Sheikh Ja'far da Sheikh Albani da ire-irensu. Barin su duniya ya sa an daina faɗin addini, ya sa an daina faɗin gaskiya. To don haka za a ci gaba da faɗi, amma ba daidai ake ba a gurbin shari'a. Judiciary a Najeriya is corrupt, don haka ma ya zama collapse. Haka nan health sector shi ma ya zama collapse. Haka nan duk sector da ka taba haka za ka samu. Idan ka ce education sector a Najeriya ne kawai likita yake cin jarabawa da sata amsa. Likita bai iya ba, amma an ba shi maki ya iya, ya zo ya ta kashe mutane. Ba haka ba ne? Likitanci akwai wasa a ciki. Idan mutum bai gane ba sai a sa ya maimaita don ya yi mai, don ya gane ya iya.
Duk likitan da yake da ƙwarewa sai ka ji yayi Amerika, sai ka ji yayi Ingila, sai ka ji yayi ƙasar Larabawa inda za a biya shi da kyau. Duk wannan matsalar fa ya shafi wannan darasin namu na cin hanci da me da rashawa, shi ina am abaina. To don haka cin hanci da rashawa yana da gurbi da tabo da yake bari akan ɗaiɗaikun mutane. Misali, indama yastalimu jumrukun arrishwata, a lokacin da wato customs ko custom officer ko immigration ko waninsa ya karɓi cin hanci litashili tahribil aslihati ila almujrimin, don ya sauƙaƙa a shigo da makami zuwa ga mutanen banza. Wai mutum yana mamaki idan ya ga bindiga a hannun bandit, bandit suna da bindiga harbo jirgi, wai mutum yana mamaki. Ni ba na mamaki, ba na mamakin bindigar da ke hannun bandit, mamakin da nake yi ta ina ta shigo. Idan za mu yi tafiya, ko kwanan nan na je Sokoto a jirgi na tafi kuma na dawo a jirgi, na je Kebbi. Wannan abin da yake tsitsi ɗin nan sai da ya yi me ya aljihun ki ne aka ce a cire a sa a wata roba ya zagaya, ni ma in zagayo sai a haɗe. Wannan abu ne mai kyau domin wanda ya zo da mugun abu za a gane. To nan dai kaga airport kenan, akwai seaport, akwai kuma mai ɓangaren land. Tambaya, makamin da ake shigowa da shi a Najeriya ta ina ya samu hanya ya shigo? Former CG Christopher Musa, wanda a yanzu minista ne na defense, haka ne? Wanda da shi ne former CG, haka ne ko? CG ya riƙe? Chief of Defense Staff, sorry, Chief of Defense Staff wannan abin nan Christopher Musa yanzu kuma shine minista na tsaro. Ya yi wata magana wanda ba a ɗauke ta da wani kima ba, amma gaskiya ya faɗa. Maganar da ya yi yake cewa dole we have to secure our borders, we have to secure our borders. Wanda ya faɗi wannan magana Christopher Musa, a matsayinsa na shugaban askarawan Najeriya, ya ba da shawara cewa in dai ana so a kawo matsalar tsaro, we have to secure our borders, dole sai mun tsare bodojinmu. Shin gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ba ne? An yi ana ma da niyya, ashe kaga da gangan ake yi, ba daidai ba ne. A matsayinsa na wanda yake soja, a sojan ma ya kai matsayin general, idan ya ba da shawara ya kamata a saurare shi domin iliminsa ne. Kuma Bahaushe yana cewa kowa da wurinsa, mai dogon baki ya sha ruwan tulu. Ya ce kowa da mai da wurinsa. Bahaushe ya ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Eh, ko ba haka ba? Bai yiwuwa general na soja kuma shugaban sojojin Najeriya ya ce ba za a iya samun tsaro ba sai mun tsare bodojinmu, a ɗauki maganar shi da wasa, ba daidai ba ne. Muna ganewa? Bai yiwuwa muna da customs, muna da immigration, muna da police, muna da DSS, muna da sauran jami'an tsaro, amma makami yana shigowa ƙasarmu. Bahaushe ya ce ruwa baya tsami banza. Idan da za a tsananta bincike, da za a tsananta bincike, idan an kama mutum da makami, ba wai shi a hukunta shi ba, a'a, ina ya samu. Shi ma wanda ya nuna wani a binciki wancan, shi ma ina ya samu. Ƙarshe za ka samu wani aka ba cin hanci ya buɗe ƙofa aka shigo da mai da makami. In yanzu ka je Legas za ka gani akwai kayan da ba a bincika su. In ka ji ana binciken kayanka baka kai ba ne. Abin da ya dace a ƙasar nan ba a yi. Ya kamata A samu gyara akan abin da ake ce ma administrative and financial corruption. Ko ba haka ba? Bai kamata a samu wani compromise ko selective when it comes to dealing with the enemies of our country, with the enemies of the land. No compromise, no selective. Idan aka ce ana yaƙi, ana fighting against corruption, fada da cin hanci da rashawa, bai kamata a samu zaɓe ba. A yau duk charges da ake da shi a kanka, duk charges da ake maka a matsayin kayi sata, idan kai tsalle ka koma APC ka tsira. Wato bi ma'ana jam'iyyar APC ita ce matattarar barayi, ko ba haka ba? Mutum ya yi sata, ana bincikensa, idan ya koma APC sai a daina bincikensa. Akwai gaskiya a nan wurin? Akwai daidai? Ba daidai ba ne. Mu a wurinmu 'yan ƙasa, jam'iyyar APC da PDP da NNPP da kowace ɗaya suke, wanda yake jam'iyyar wani ci gaba ya kawo al'ummarsa, shi ne abin da ya dame mu. Amma an wayi gari jam'iyya ta zama mafaka, ka shiga ka zauna lafiya, ka ƙi shiga a turo maka 'yan bincike. A lokacin da mai aikin kaki ya ba da dama litaharibil aslihati ilal mujrimin, aka shigo da makamai aka kawo wa criminals ko irhabiyin, ana ganewa, wal irhabiyin da 'yan ta'adda a ada'ud daula, the enemies of the land, maƙiyan ƙasar, ko ba haka ba? Abinda ake ce ma wato 'yan ta'adda, terrorist, 'yan ta'adda, a ce 'yan ta'adda suna da makami, suna da bullet ya fi na soja yawa, wannan matsala ce, ba daidai ba ne. To kaji wata haribul mukhaddarat, da yin fasa ƙauri na ƙwaya, fasa ƙauri na me? Na ƙwaya. Wannan apart from substandard drugs, a nan Najeriya ana producing substandard drugs, magani mara kyau a Najeriya. Ƙiri-ƙiri gwamnati ta sa ido ana producing magani mara kyau, ana saida wa 'yan ƙasa suna sha substandard, na kayan aiki, wayar wuta mara kyau, abu kaza mara kyau. To an wayi gari in aka ce kai ma'aikaci ne, gwamnati ta baka kaki, tana biyan ka albashi, kana tsara boda, bai kamata a haɗa kai da kai a shigo da makami ba. Kuna ganewa? Idan ba a shigo da makamin ba, za a kashe wani? Sai ƙwaya, idan ba a samu inda ake sai da ƙwaya ba, wani zai sha? Me yasa idan aka kama yara masu shan ƙwaya aka kai su asibitin mahaukata wasu suke warkewa? Saboda ƙwayar da suke sha an raba su da me? Da ita. Ashe wajibin ƙasa ne ta hana shigo da ƙwaya. Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Saudiya idan suka kama ka da ƙwaya, kwananka ya ƙare. A ƙarƙashin inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya. Haka suke yi a Najeriya. A wasu lokutan masu sai da ƙwayan nema shugabannin. A shine karatun mana, ba tsoron Allah. Eh, gaskiya ba ta da daɗi, to amma sunanta gaskiya. Don haka wata haribul mukaddaratil mudammira, da shigo da ƙwaya al mudammirati li uqulil bashariya, wanda ke dagargaza hankulan ɗan adam. Nahika an ta'aribi ma huwa qanuniyun abara wasa'ila ghairil qanuniyya. Wannan fa ba wai ina maka magana akan fasa ƙauri, ai an san fasa ƙauri, Shigo da abin da yake is lawful, amma an shigo da shi a unlawful abin nan hanya, ban sanya za sa shi ba. Wato abu ne da ya halatta a kawo shi ƙasar, kamar riguna, kamar takalma, amma in za ka shigo da shi ƙasar sai ka shigo da shi ta ɓarauniya hanya, kamar shigo da mota ta ɓarauniya hanya, kamar shigo da wani kaya ta ɓarauniya hanya. Wannan ba daidai ba ne. Babu ƙasar da za ta bari ana shigo da kaya ta ɓarauniya hanya ƙasar ta ci gaba, babu ita. Jama'a muna ganewa? Bai yiwuwa. An samu hadisi, to ko ban kai ba, sai faɗin Allah ta'ala, wa ma asabakum min musibatin, haka ne, fa bima kasabat aydikum. Allah ya gama magana, yace duk abin da ya same ku na masifa hannayenku suka janyo. Duk masifar da ta same ku, ku kuka janyo wa kanku. Yanzu don Allah, duk abin da yake samun mu, duka abin da yake samun mu ne za a ce Allah ne ya ɗora mana? Eh? Mu muke jefa juna cikin fitina, mu muke jefa juna cikin masifa. Ko ba haka ba? Haka muke yi. To kaji, yanzu saboda Allah, ƙasan nan ana yin ruwan sha mara kyau ko ba yi? Eh? Ruwan sha, ittifaƙanin malaman ilimi likitoci, babu abin da ya fi jefa mutum cikin haɗari yanzu yanzu irin shan gurɓataccen mai ruwa. Idan ana yin ruwa mara kyau, idan NAFDAC suka zo, to fa cin hanci kawai za a ba su yi gaba. Haka ne ko ba haka ba? NAFDAC sun bari ana yin ruwa mara kyau, ana yin lemun kwalba.
La yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama mai hukumar lahi fihi. Me yasa ka shiga in baka sani ba? Wa ya aike ka? Wa ya sa ka? Ko ba haka ba? In baka san hukuncin Allah ba, kar ka shiga. Amma mutum zai je ya karɓi kuɗin gwamnati ya ƙi yin aiki, yana ga ya ci me? Ya ci banza. Ana ba da bashin gwamnati, ya je ya karɓa, yana ganin ya ci me? Ya ci banza. A'a, baka ci banza ba, za ka yi bayani. To wannan kenan. Don haka wanda yake aiki na customs, lillahi daro, muna taya ka murna. Eh, haka nan ya kai ɗan sanda, muna taya ka murna. Ya kai soja, kai ma muna taya ka murna. Wane sojan muke tayawa murna? Wane irin ɗan sanda muke tayawa murna? Wane irin customs muke tayawa murna? Wane immigration muke taya shi murna? Wanda ya tsaya alwaƙifi alal hudud, wanda ya tsaya a boda, alwaƙif alal hudud, wanda ya tsaya a boda, albariya wal bahariya wal jawiya. Bodan nan ta sama ce, bodan nan ta ƙasa ce, bodan nan ta ruwa ce, gaba ɗaya muna taya su murna. Don maganar manzanmu Annabi Muhammad. Manzan Allah ya ce ribadu yaumin wa laila, dako, zaman dako, gadi, in baka gane ba, gadi na rana ɗaya, ka zauna kana gadi kar a shigo da makami ƙasarku. Kuna ganewa? Ka tsaya kana gadi a boda kar a shigo da ƙwaya ƙasarku. Ribatu yaumin wa laila, ka yi 24 hours, wuni ɗaya da dare ɗaya kana gadi a boda. Annabi yake cewa khairun min siyami shaharin wa qiyamihi. Ladar da zaka samu ta fi lada azumin wata ɗaya da ƙiyamun laili na wata ɗaya. Mun gane magana? Wannan ƙaramin magana ce? Ashe ya kamata in za ka shiga customs ka shiga da zuciya mai kyau. Innamal a'malu bin niyyati. Me niyyarka? In za ka shiga soja, ka shiga da niyya mai kyau. In za ka shiga ɗan sanda, ka shiga da niyya mai kyau. Saboda Annabi ya ce ribatu yaumin wa laila khairun min siyami shahrin wa qiyamihi. Ya fi maka azumin wata guda, sannan ya fi maka ƙiyamun laili na wata guda. Wa in mata, idan ka je boda kana aiki, mutuwa ta zo ka mutu, jara alaihi amaluhu allazi kana ya'maluhu, za a yi ta baka ladan wannan aikin da kake yi kafin a kashe ka ko kafin ka mutu. Muna ganewa? Za a yi ta baka lada. Wa ajara alaihi rizquhu, abinda Allah yake baka na arziki zai baka. Wa amina min alfattan, Allah zai amintar da kai daga abubuwan da ke fitinar ka a kabari. Za ka samu aminci daga fitinar kabari. Jama'a, muna gane wannan? Za ka samu aminci. Wannan ba alkhairi ba ne? To amma ina, a yau a Najeriya kurtun soja, soja kurtu wanda aka kai shi kudu yana gadin inda ake zuƙo man fetur, sai ka ga ya zo yana gine-ginen gidajen sama, ba mai tambayar shi inda yake samun kuɗi. Soja kurtu, albashin sa'ata ta 100,000 ko 200,000, amma ga shi yana gina gidajen sama, ba mai tambayar shi ina ya samu kuɗi a Najeriya. Man da ake ɗauka na Najeriya ta muguwa hanya ya fi wanda ake tacewa yawa. Ina ji ba ku fahimce ni ba. Man Najeriya wanda ake sacewa, kuma satar da ake yi ba wai sata ba ce ɓoyayya, a'a, za a ɗauki ganga miliyan kaza, mai ofis kaza, gwamna ya sani, misali, misali nake yi, alajili kuke cewa ko kwamishina kaza ya sani, wane kaza ya sani, wane kaza ya sani. A cikin ganga miliyan kaza da aka sata, akwai Turawa kaza za a ba su man su tafi da shi ta kan teku.
Wane yana da kuɗin ganga kaza, wane yana da kuɗin ganga kaza. Ana ganewa? Haka abu yake tafiya. Iyakata. So don haka ko da mutum ya je yana gadi a boda, yana aikin shi tsakani ga Allah, ko an kashe shi bai yi asara ba. A nan za ka yaba wa ƙasar Nijar, ƙasar Nijar, maƙwabtanmu Nijar. Duk inda ka zo Nijar, in dai ka taɓa shiga Nijar, yana da wahala ka je Nijar kai musu rawar kai. Sun saba da doka, su suna cewa iko. Duk inda ka je, idan ba ka da wata takarda, a iya sani na da ƙasar Nijar, in ba ka da wata takarda da ta cancantar da kai ka wuce, sai dai ka koma. Ba alfarma, ba cin hanci. Ni ina faɗin wannan ne a babi na adalci. Nijar sun fi mu kan gado. Da Nijar suna da arziki irin na Najeriya 1 bisa 10, da yanzu sun zama kamar Turai. Nijar da suna da arzikin ƙasa 1 bisa 10 kadai na Najeriya, da yanzu sun zama kamar Turai. Amma mu Najeriya ba kan gado, ba tsari. Ɗan sanda cin hanci da rashawa, a yi fashi da makami ma a ga da ɗan sanda a ciki, ko kuma 'yan sanda ke ba da bindigoginsu a je fashi da makami. Ba haka ba ne? A kama 'yan sanda sun ba da bindigogi an je fashi da makami. Wani lokaci a kama sojoji. In baka aikin ka bari mana. Cin hanci da rashawa ya kashe ƙasanmu Najeriya. To kaji inda rashawa kad fashat ta hata gita'in wa musammayatin mukhtalifa. Rashawa ta yaɗu ƙarƙashin wata inuwa, ƙarƙashin wani kwaba, gita, wani kwaba, wa musammayatin mukhtalifa, ana sanya wa rashawa suna daban-daban. Ba mai cewa ga bribe, kuɗin mai ake cewa falala, na goro, na ruwa. Ɗan sanda baya jin kunyar Allah, zai ce maka, "Alhaji, baka riko mana ruwa ba?" Yana nufin ka bashi kuɗi. Mutumin banza ne, ɗan sanda ne amma mutumin banza, wawa kuma sakarai mara kishin ƙasa. Daga lokacin da kana ɗan sanda ka ce a baka kuɗi, baka ƙara yin mutunci. Daga lokacin da kana soja ka ce a baka kuɗi, mutuncinka ya zube, mutunci ya zube, ka zama banza. A nan ƙasan ne fa soja yake harbe direban tirela saboda 500. Nawa aka yi kuma ba ɗau mataki ba. Direban tirela, duk checkpoint na soja sai ya ba da kuɗi, duk checkpoint na police sai ya ba da kuɗi. Ya yi ya gaji, ya bayar, ya bayar, ya bayar. Wai saboda ƙarya sai IG na police, IG wai sai ya ce in ka samu mai cin hanci wai kai reporting ɗin shi. Wallahi IG ƙarya kake yi, baka so ka kama ba ne, ƙarya kake wallahi. Ko ba ƙarya ba makaryacin ba ne? Ba cewa suke bail is free ba? Ban taɓa ganin inda aka bail free ba. Amma ya suke rubutawa? Bail is me? Is free. Ba lauya ba, ko ƙiƙam ka kawo sai ka ba da kuɗi. Eh, zai faɗa ma nawa za ka bashi. It's not free, bail is not free. Jama'a, muna ganewa? Don haka wallahi lazim, ƙasan nan ba mu niyyar gyaranta ba. Ƙasar Najeriya ba mu niyyar gyaranta ba. Yanzu ka ga Nijar ko ba soja ke mulki ba? Da wannan sojan General Abdulrahman Tchiani, sojan da yake mulki a Nijar yanzu, Brigadier General Abdulrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa albarka, da wannan sojan zai yi mulkin ƙasar Nijar yadda yake son ƙasar, yake da kyakkyawan manufa akan ƙasar Nijar, da wannan sojan zai mulkin Nijar na shekara 10, Nijar sai ta wa Najeriya fintinkau a komi. Yawa Mu ba ruwanmu da rigar da ka saka, ba rigar soja ba ko kaki, idan wuta ka yafo, in dai kana abin da ya dace, to muna tare da kai. Iyakata kenan. Don haka shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja babu abin da yake gabansa sai ƙasarsa. Ya ga dama yana kan hanyar tafiya, in ya ga yara ya tsaya a mota ya ce a ɗauke su. Yana son 'yan ƙasarsa. Mu fa a Najeriya kwanan nan gwamna, ɗaya daga cikin gwamnoni a Najeriya, ya sai mota ta shiga miliyan 600, haka ake faɗa, naira miliyan 600. Ko ba komi wannan hauka ne, ko da ba laifi wannan hauka ne. Naira miliyan 600, a ware miliyan 500, ba zai gina ɗan ƙaramin asibitin haihuwar mata ba? Naira miliyan 500 ba zai gina ɗan ƙaramin iyada ba, ɗan clinic mata su riƙa haihuwa? Amma mutum ɗaya ya ware ya sai mota miliyan 600, kuma za a riƙa maintenance, ko ba haka ba? Wani wai me yasa ake yabawa shugaban ƙasar Nijar? Na ce saboda mutumin kirki ne. Yauwa, ni ban san shi ba, amma idan Allah ya kai ni Nijar ai zan san shi. Ina ganin shi a talabishin, ina ganin sa yana taimakon 'yan ƙasarsa. Shugaban ƙasar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa son ƙasarsa, Allah ya ƙara masa kishin ƙasarsa, Allah ya ƙara masa kishin al'ummarsa. Mu abin da muke nema shugaba mai son al'ummarsa. Annabi bai yi bayani game da shugaba ba, ya ce khairu abin umara'ikum, shugabanninku wanda Allah yake so, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, waɗanda kuke ƙaunarsu suna ƙaunarku, wa tad'una lahum wa yad'una lakum, kuna musu addu'a da fata alheri, suna muku addu'a da fata alheri. Wa sharru umara'ikum, mafi sharrin shugabanninku waɗanda kuke allazina tubghidunahum, wanda kuke kin su suna kin ku, kuna tsine musu suna tsine muku. Don Allah shugabanni a Najeriya son su muke ko kin su muke? Tsakani ga Allah, shugabanni da ake so a Najeriya ɗaya ɗaya ne, ba su da yawa. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka cin hanci da rashawa ya yaɗu ta hanya daban-daban, suna daban-daban, wa hayanan bismil hadiya, wani lokaci a ce kyauta, wani lokaci a ce karama, wani lokaci a ce mukafa'a, ai an baka ne don kayi ƙoƙari. Da gwamnati za ta turo ɗan sanda second gate, gwamnati ta turo 'yan sanda second gate su riƙa kula da mu, bai halatta mu ba su kokobo, don muna ƙara koya musu cin hanci da rashawa. Gwamnati bata biya su ba, bata ba su mota ba, gwamnati ta biya su, ta ba su mota. Idan gwamnati bata biya su ba, bata ba su mota ba, bata ba su kayan aiki ba, su tsaya su yi wa gwamnati bore kada su zo. Amma in sun zo kare mutane, kar su yi zaton mu ba su kuɗi. To kaji, to dai fal ibratu lil haqa'iq, abin lura shine me ke faruwa, ba wai sunayen da ake kiran abu da shi ba. A'a, suna baya canja komi, ba abin da suna ke canjawa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce hadayal ummal gulul. Annabi ya ce ba da kyauta ga ma'aikaci, karɓan kyauta ga ma'aikaci haramun ne. Duk wani ma'aikaci, gwamna, chairman, public servant, kowane aiki kake, karɓar kyauta haramun ne. Amma yau idan ka je banki, wanda yake gate yana gaida kai, ba fa gaisuwa ba ce, kuɗi yake so kai me? Idan ka an so ka zo ku raba. Kuna ganewa? Na eh. Idan ka an so ka zo ku raba. Jama'a muna fahimta? Wai ka zo banki karɓar kuɗinka, wanda yake gate yana maka fada so yake ku raba, wanda yake kan kanta so yake ku raba. In kuma ka raba ka bashi rabi, bai jin kunya zai karɓa. Idan na gaba ya zo ya bashi rabi zai karɓa. Wato muna ɗaukar cewa ba ma'aikata kyauta gwaninta ne, ba gwaninta ba ne, kuma ba alheri ba ne. Daga nan ne aka koyi cin hanci da rashawa. Idan muka zo banki mu biyar, mutum ɗaya ya ɗau kuɗi ya bayar, huɗu ba su bayar ba, Muka dawo gobe, wanda yake gadin nan, wanda ya zo zai yi ƙoƙarin shigar da shi ta kowace irin hanya, yana girmama shi, kai bai ganin mutuncinka. Alhali banki ya ɗauke shi aiki ne ya muku hidima gaba ɗaya. Idan ɗan sanda ne ko soja, gwamnati ta ɗauke shi aiki ne don ya muku hidima gaba ɗaya. Ya zai taƙaita ga hidima ga wani saboda wani ya ba shi cin hanci? Abinda malam yake faɗa a nan shine cin hanci, ko an kira shi kyauta ko karama ko taimako, duk abin da za a kira shi baya canja gaskiya. Ba a canja wa tuwo mai, ko an kira tuwo kaɓaki, duk dai sunan shi mai tuwo ne, za a dawo dai sunan shi tuwo. Don haka cin hanci cin hanci ne, ko da liman ne ya karɓa. Cin hanci cin hanci ne, ko da liman ne ya karɓa. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa askarawa a Saudiya yana da wahala ka ba ɗan sanda kuɗi ya karɓa. Ko me ya maka, yana da wahala ka ba shi kuɗi ya karɓa, bai yiwuwa. An tarbiyyantar da su. Amma mu a nan fa, iya kuɗinka, iya me, iya shagalinka. Don haka Allah ta'ala ce wa man ya gulul, duk wanda ya yi gulul, ya yi sata cikin dukiyar gwamnati ko cikin dukiyar ƙasa, ya ati bi ma ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya sata ranar tashin alkiyama. Na so mu shiga wannan hadisi, yana da tsawo ne, wanda yana magana ne kai tsaye akan mutum ya sa rigar hukuma ya je aikin gwamnati, ya yi amfani da uniform ɗinsa yana nema wa kansa wani abin duniya. Kuma an yi a gaban manzon Allah, ga irin matakin da annabi ya ɗauka. To amma lokaci ya yi halinsa, tunda Allah ya sa ana zuwa lokaci bayan lokaci, muna fatan za a bi mu bashi, domin wannan takaddar ni ma ina da interest a kanta. Ana ganewa? Saboda abu ne da ya shafe mu kai tsaye. Maganar ba daɗi, amma dan ba daɗi magani ba za ka sha ba? Eh, dan magani ba daɗi ba za ka sha ba? Ciwo bai kama ka ba ne. In ka ji mutum na zaɓen magani, ciwo bai kama shi ba. Allah ka gyara zuciyarmu. To ƴan uwa, insha Allah za mu tsaya daidai wannan gaba ɗin. Muna cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.